Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda yana kyalle ido yana ganin Hassan ya miƙe a fusace. Me ya kawo ka gidana? Fice min daga gida. Nan ya zube a gabansa yana kuka da neman gafararsa, amma ya ƙi kallonsa. Ya riƙe ƙafafuwan Hajiya Salma yana kuka sosai tare da neman gafaranta. Wallahi Umma, ba zan sake ba, abubuwan da suka same ni ma sun ishe ni aya. Duba ki ganni, da kin ganni kin san na wahala. Tsakanin ɗa da uwa aka ce sai Allah. Tuni ta shafa kansa ta ce, na yafe maka Hassan, sai a kori gaba, wannan ya zama aya a kanka. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Duk abin nan bai baiwa Alhaji Hassan tausayi ba, duk da cewa sa'anti da Alhaji Husaini su ma kukan suke yi. Ya ce, ka gama? To tashi ka bar min gidana. Husaini ya kama hannunsa suka nufi mota, ya tuƙa su zuwa gidansu. Suna isa, ya buɗe masa ɓangarensa ya shiga, shi ma ya shiga nashi ɓangaren. Lokacin da ya isa ya samu Sumayya tana barci, cikinta ya ƙara girma sosai. Ya tsuguna a gabanta yana shafar cikin, ai kuwa sai ya dinga ganin cikin yana motsi. Ya murmushi, ya miƙe ya faɗa wanka. Har ya nufi masallaci tana bacci, sai da ya dawo ya same ta a kan sallah ta idar da sallah, ta ce masa sannu da zuwa. Yauwa, ya amsa mata a taƙaice, don tun da ya tafi sau uku kawai ya kira ta, shi ma albarkacin abin da yake cikinta ne, da ba zai kira tan ba, kuma ba zai ƙara yadda da cewa tana son sa ba. Ya ɗauki makulli ya wuce wani wurin sai da abinci, ya siyo masa abinci shi da ɗan uwan nasa. Ta ɓangarensa ya so mu shiga ya same shi kwance, da alamu akwai ɓacin rai a tare da shi. Haba Hassan, ba na son kana sanya damuwa a cikin ranka, kai fa likita ne, ka san illar yin hakan. In dai maganar Abba ne, wallahi zai sauko, sai a hankali ne. Yanzu dai ga abinci. Ya zuba musu suka soma ci, sai da ya ga ya ƙoshi ya miƙe zai tafi, sai da safe ko? Har ya isa ƙofa sai ga kiran Hafsat. Ya dawo ciki bayan sun gaisa ta ce masa, yanzu nan Umma take sanar da ni wai kun dawo, yaya mai jikin? Da sauƙi, gashi nan ma ku gaisa. Ya miƙa masa wayan, wace ce? Ya tambaya, ya ce Hafsat ce. Sai da ya ji gabansa ya faɗi, ya ansa da sallama, ita ma ta amsa masa ta ce, yaya jikin? Ya ce da sauƙi Hafsat. Ta yi mamaki, dama ashe ya san sunanta, amma kullum yake kiranta da ke. Ta ce masa to Allah ya ƙara sauƙi, ya ce amin Hafsat, na gode. Shi ya so ma kashe wayar ya miƙa wa Husaini, ya ce masa sai da safe, so Allah ya tashe mu lafiya. Ko da ya shigo ɗakin har ta yi bacci, shi ma ruwa ya watsa ya kwanciyarsa. Washe gari da safe ta same shi da ɗan ƙaramin rediyo yana jin labarai, ta gaishe shi. A daƙile ya amsa mata, ganin yadda yake shashshare ta ya sa ta yi wucewarta. Ya kira ta, ta dawo ba tare da ta dube shi ba, ya ce mata, yau a ƙara abun karyawa don a kai wa Hassan. Ta ce ni ba zan iya yin fiye da yadda nake yi ba. Ya ce me kika ce? Ta kuma maimaita abin da ta faɗa. To shi kenan, a bashi nawa rabon.
Ta ce, ba zan iya ba fa, saboda ba shi nake aure ba. Ya zira mata idanuwa cikin mamaki. Ni kike gaya wa wannan maganar? Ta yi shiru. Tambayar ki nake yi, na ce ni kike gaya wa wannan maganar? Nan gidana ne, kuma ni na sayi duk abin da za a dafa, dole kuma a yi wa ɗan uwana abin da zai karya a kai masa. Ita ma cikin tsiwa ta ce masa, wallahi babu dole, dan ni ba zan ɓata lokacina akan wadda na tsana ba. Tawu! Ya kwashe ta da mari, ta riƙe kuncinta tare da fasa kuka, amma duk da haka bakinta bai mutu ba. Wallahi ko da za ka kashe ni ba zan fasa cewa na tsani Hassan ba. Wani marin ya ƙara sakar mata, har lokacin bakinta bai mutu ba, kuma ya san ko zai kashe ta ne ba za ta fasa magana ba, gara ma kawai ya ƙyale ta. Ya juya zai fita, ta yi saurin shan gabansa. Wallahi yau sai ka kashe ni, ba inda za ka je sai ka kashe ni. Don rashin tausayi duk halin da nake ciki ka ɗaga hannu ka da ke ni. Ya ce, ai ma kin ci albarkacin cikin da ke jikinki ne, wallahi da sai kin san bakinki ya furta tsana ga ɗan uwana. Na faɗa ɗin na tsani Hassan, ba zan kuma son shi ba har abada. Maganar ta yi masa ciwo, to amma ya san in biye mata zai yi sai dai ya ji mata ciwo a banza a wofi, don san bakinta ba zai mutu ba. Kicin ya shiga ya tarar da Hasiya tana suyar dankali. Ta gaida shi, ya amsa mata ya ce, a yi abin karya wannan da yawa sai ki miƙa wa mara lafiyan nan, kin ji ko? Ta amsa masa da cewa to. Gobe Lahadi yake son komawa Abuja, sai dai yadda yake jin zuciyarsa bai jin zai iya kaiwa goben da yamma. Hassan ya ce ya raka shi su je su bai wa abbansa haƙuri, ko da Allah zai sa ya haƙura. Bayan tsawon lokacin da suka ɗauka suna ba shi haƙuri, an samu ya haƙura tare da yi masa nasiha mai tsima jiki. Ya yi alkawarin ba zai sake ba, to Allah ya sa hakan ne. Ya kuma ce masa ya nemo mata shi ma ya aure, ya amsa da cewa to kawai, amma baya tunanin da matar da zai so a rayuwarsa. Da ya shiga ɗaki ya same ta kwance, sai dai ya san ba barcin take yi ba. Ya dube ta, ki tashi in yi miki awo. Ko kallo bai ishe ta ba, balle ta tanka masa. Bai matsa mata ba, ya kwanciyarsa. Washe gari da safe da wuri ya yi shirin sai ya ce, ki tashi in yi miki awo, zan wuce Abuja. Nan ma ko kallo bai ishe ta ba. Ya dire mata maƙudan kuɗi ya juya har ya kai ƙofa ya juyo. Ba zan yadda ba, tun da kin ƙi yadda in san lafiyarsa, sannan ya sa kai ya fita. A kicin ya samu Hasiya, bayan sun gaisa ya ce mata, don Allah Hasiya a dinga kai wa mara lafiyan nan abinci kullum, kin ji ko? Ta ce masa to, a dawo lafiya. Ya tadda Hassan kwance a falinsa, ya dube shi ya ce, ya na ganka kwance, lafiya dai ko? Ya ce, lafiya lau, ina hutawa ne. To, ni zan wuce Abuja. Da sauri haka? Eh, ka san na jima rabona da can, gara in isa da wuri. To, Allah ya kiyaye, ni ma in na daɗa samun sauƙi zan dawo. To sai ka zo ɗin. Har ya juya sai ya ce, Husaini, ni kuwa Sumayya ƙalau take kuwa? Me ka gani ne? A'a, ban ganta ba ne tun dawowar mu. Kunya ta kama shi, ya ma rasa me zai ce masa. Ya ɗan yi shiru can sai ya ce, eh, jikin ne sai a hankali, ta yi nauyi ne da yawa, shi yasa ba ta iya zuwa ko ina. Ka ce mun kusa zama iyaye. Ya yi murmushi cike da kunya ya ce, sai ka taho. Yau Hasiya ta lura da uwar ɗakin tata Sumayya ba ta cikin kwanciyar hankali, ga idanuwanta sun yi ja alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Ta dame ta da tambaya, a da ba ta so ta sanar da ita ba, sai da ta matsa mata da tambayar take sanar da ita duk abin da ya faru. Hasiya ta ce, gaskiya kin yi kuskure Sumayya, a yadda kika bani labarin. Ke ce baki da gaskiya. Kuma dan ma kin samu mai haƙuri ne, abin da kika yi babu kyau gaskiya, saboda ko ba komai Hassan ɗan uwanki ne, ɗan uwan mijinki ne, duk abin da ya miki a baya ya riga ya wuce, balle ma ai ba ke yayi mawa ba, wadda yayi mawa ɗin ta haƙura ta nuna komai ya riga ya wuce. Ina jin ki jiya kina ta zazzagin Hafsat wai dan ta kira Hassan ta yi masa yaya jiki, na lura irin zuciyar ku ɗaya da Hassan ɗin, gara ma da ba shi ne mijinki ba, dan ba za ku taɓa zama lafiya ba. Kai, zaman ma ba zai ɗore ba, don kowanne a cikinku yana ji da zafi da kuma girman kai.
Abin da za ki yi, ki baiwa mijinki haƙuri ku shirya, dan laifinki ne. Ta katse ta da sauri da cewa, wallahi ba zan taɓa ba shi haƙuri ba tunda ya mare ni. Tsanar Hassan kuma wallahi ba zan daina ba har ƙarshen rayuwata. Kin san kuwa irin wuyar da muka ci da Hassan ni da Husaina? Hassan bai ɗauki kowa a bakin komai ba, musamman ma ɗiya mace. Kin ga kuwa mai wannan halin ai ba mutumin kirki ba ne. Babu ruwanki da rashin kirkinsa, ki kyautata albarkacin zumunci da kuma mijinki. Ta sani duk abin da Hasiya ta faɗi gaskiya ne, laifi dai duk nata ne, ta yaya za ta gyara kurakuran da ta yi? Dan ganin ta shirya da mijinta, Hasiya kamar ta san tunanin da take yi kenan sai ta ce mata, ki shirya mu je ki duba Hassan, na san in Husaini ya ji zai ji daɗi. Da sauri ta ce, tab ɗijan, ai sai dai kada mu shirya ɗin. Ni hanyar da zan shirya da mijina kawai nake nema ba tare da na shiga shirgin Hassan ba. Ai ni ko aure yayi ya saka ta a wancan ɓangaren ba ni ba ta, duk kuma saboda shi ne. Hasiya ta miƙe tana faɗin, duk wanda yayi nisa baya jin kira, Allah ya shirye ki. In dai akan Hassan ne ba na son Allah ya shirye ni, dan in dai ina raye sai na ɗauki fansa a kansa. Tana kwance a kan gadonta san barci ya ƙi zuwa, sai tunanin Husaini take yi. Yau kwanakinsa 4 kenan bai neme ta a waya ba, abin yana damunta. Sai dai ita ma jin kai ya hana ta ta neme shi. Yau Juma'a, a yau take sa ran dawowansa, har dare bai dawo ba. Sai lokacin ta ji hankalinta ya ƙara tashi, tana kwance a daren ta kasa haƙura, ta nemi wayarsa. Tana ta ƙara amma ba a ɗaga ba, sai da ta kira shi har sau 6 ba a ɗaga ba, sannan ta haƙura. Amma barcinta ragagge ne a wannan daren. Washe gari ko Hasiya ta lura ba ta cikin walwala, ba ta tambaye ta ba don ta san hakan bai rasa nasaba da rashin dawowar Husaini a jiya. Kuma ta san da takun saƙar su. Abin karyawa ma kaɗan ta yi ta shigo ɗaki ce kwanciyarta, ta jima tana juye-juye, can dabara ta faɗo mata, ta ɗauko wayarta ta tura masa saƙon karta kwana kamar haka. Na zauna na yi nazari akan abin da ya faru tsakaninmu. In na cire son zuciya, na san duk laifina ne, don haka nake neman afuwarka, don Allah ka yi haƙuri, ka ansa wayata ko na samu sassauci a zuciyata. Yana gani ya turo mata ya shi ma da amsa kamar haka. A kan me za ki damu don maƙiyinki bai ɗaga wayarki ba? Kuma afuwan me za ki nema a gurina? Ni ai baki min laifi ba. Tana ganin saƙon ta miƙe zaune da sauri don ganin abin da ya rubuta. Tana gama karantawa ta tura masa ita ma kamar haka. Kai ba maƙiyina ba ne, hasali ma ban taɓa son wani irin son da nake yi maka ba, kuma kai ne mutum na ƙarshe da zuciyata za ta so. Murmushi ya yi bayan ya gama karantawa ya kuma tura mata kamar haka. Zan fi so ki kira ni da maƙiyinki, wato wanda ba kya so, ya fi min ma daɗi, don ba zan taɓa yadda kina sona ba har abada. Tunda kika buɗe baki kika ce kin tsani ɗan uwana, wanda ba na taɓa haɗa sansa da na kowa. Tana gama karantawa ta tura masa da saƙon kamar haka. Har da ni? Ya turo mata cewa har da iyayena. Maganar ba ta yi mata daɗi ba, wato Husaini ya fi son Hassan fiye da ita kenan ko? Kishi ta ji mai tsanani ya kama ta, ta ƙara tsanar Hassan ɗin, bata kuma aika masa da wani saƙon ba. Yau sati 2 kenan har ya shigo na 3 Husaini bai dawo ba, ita ma kuma bata kuma kiransa a waya ba. Yau Lahadi zaman gidan ya ishe ta, gidan anti take son zuwa, ta tura masa da saƙo kamar haka. Ina son zuwa gidan anti Mariya. Ta soma shiryawa a ganinta ba zai hana ta ba, can sai ya turo mata da amsa kamar haka. In har zan faɗa aji, to ba inda zaki. A lokacin har ta gama shirinta, haushi ya kama ta, ta koma ta zauna a kan gado, ta shiga maimaita abin da ya faɗa. In har zan faɗi aji, ba inda zaki. Ta maida masa da amsa kamar haka, ka taɓa hana na abu na yi ne? Amsa ya dawo mata da shi. Amma na taɓa sanya ki wani abu mai mahimmanci kin ƙi ko? Ko da yake bai kamata in yi mamaki ba tun da kin ce kin tsani wanda za ki yi wa abin. Ta tura masa da amsa kamar haka, na ɗauka ai wannan maganar ta riga ta wuce. Ya turo mata shi ma, ba na tunanin zan taɓa mantawa da wannan abin.
Ta sake tura masa, to ka yi haƙuri. Ya turo mata, ki daina bani haƙuri, laifin me kika yi min? Bata taɓa tunanin yana da zuciya hakan ba, don ta san mutum ne shi mai haƙuri. Kin manta cewa mai haƙuri bai iya fushi ba ne? Zuciyarta ta sanar da ita hakan. Sati na uku yana neman ƙarewa, ta san in har ya wuce gobe Juma'a har ya shigo Asabar. To sai dai wani satin, ranar ta kira shi da daddare tana kwance har ya soma barci ya ji kiran nata, bai so ɗauka ba. To tuna ko ba lafiya ba ne, mace mai juna biyu, duk da ya san haihuwan da ɗan saura. Ya ɗaga sallamarta ya ji ƙasa-ƙasa ya amsa mata. Ina wuni, ta ce da shi, ya gyara kwanciyarsa, lafiya ƙalau. Shi ma kansa ya ji daɗin jin muryar nata saboda ya jima bai ji sassanyen muryar nata ba. Ta jeho masa tambayar, yaushe za ka dawo? Kina son gani na ne? Eh, ta amsa masa. Me zan yi miki? Ta ɗan yi shiru tana goge ƙwalla. Amma ai ka san baka taɓa daɗewa hakan ba. Gashi na daina jin muryarka. Eh, bari na yi sai kin daina tsanar mu, kin dawo son mu sannan zan dawo. Amma ai na baka haƙuri ko? Ta faɗa muryarta tana rawa. Ta ba shi tausayi sosai, sai dai har lokacin yana jin zafin kalmar da ta faɗi a kan Hassan, kuma ya san har yanzu ba ta leƙa shi ta ga yanayin jikin nasa ba. Ta katse masa tunaninsa, don Allah ka taho gobe Juma'a. Na ce me zan yi maki? Au, haka ma za ka faɗi? Ta kashe wayar. Ji ya yi barci ya bar idonsa ma gaba ɗaya. Ya jima yana tunani har barci ya kwashe shi. Washe gari ya yi shirin zuwa Kano, tun safe ya yi shirinsa, asibiti ma bai zauna ba. Dama matar da ya yi wa aiki jiya ya biya asibitin ya duba ta sannan ya wuce. Saboda rashin kwanciya da wuri daren jiya ya sa ta da ƙyar ta tashi ta sallar asubahi, tunda ta koma barci sai 10:30 ta tashi. Ta so yin wanka sai yunwa take ji. Bakinta kawai ta wanke ta fito falo ta tadda Hasiya ta gama haɗa musu abin karyawa. Ta zubo mata dankali da kwai a faranti, sai kunun gyaɗa da ta dama. Tana karyawa suna hirarsu har 12 ta wuce. Sai da ta ji kiran sallah ta miƙe ta nufi ɗaki, sai da ta yi wanka sannan ta ɗauro alula tana idar da sallah. Ta ji tana sha'awar kwalliya, yaushe rabanta da ta kwalliya har ta manta. Ta cancara kwalliyarta sai ka ce mai shirin zuwa wani gagarumin dina. Ta fito ta samu Hasiya a falo, ta dube ta tana tafa hannaye. A a a, ko dai yau ogan zai dawo ne? Ta ce a'a, sai zai zo zan yi kwalliya. To yaushe rabanki da yin kwalliya? Kin manta yau Juma'a ne? To kwalliyar Juma'a na yi. Ta miƙe, bari ni ma in yi kwalliya in je gidan anti. Ta ce wato ki bar ni ni kaɗai kenan ko? Yanzu zan dawo, ba daɗewa zan yi ba. Ita ma ta shirya ta fito ta same ta inda ta bar ta. To ni zan tafi. Ta ce ki gaida ta. Ta amsa da cewa to za ta ji da kyau. Tana fitowa harabar gidan ta ga ana fiddo kaya daga buɗin mota. Dole Sumayya a yi kwalliya mana, ashe ta san da zuwan mai gidan ne. Ta ƙarasa ta gaida shi. Ina zuwa kuma? Ya tambaye ta. Ta ce gidan anti Mariya zani. Dama fita kike yi kina barinta ita kaɗai? A'a, tun tafiyarka wallahi sai yau ma zan fita. To ki gaida ta, ki ce zan zo da daddare. Remote ne a hannunta tana canza tasha ta ji sallamarsa kamar daga sama. Da sauri ta jefar da remote ɗin ta tashi ta nufe shi. Ya ƙariso gunta ya faɗa, gaskiya ta yi masa kyau sosai, shi ya ma manta da cewar fushi yake yi da ita. Suka zube a kan kafet ɗin ɗakin. Sannu da zuwa, ta ce da shi, yauwa ya nauyin bebi? Ta yi murmushi bata ce komai ba. Ta miƙe ta haɗo masa abinci da kunun aya ta kawo masa, yana ci suna hira sai da suka yi sallar la'asar ya ce tashi mu je gurin Hassan. Na leƙa lokacin da na zo yana barci. Gaban ta yanke ya faɗi. Ita kam ba ta son abin da zai haɗa su, amma wannan karan ba za ta iya musu ba. Mu je. Ya dube ta, a hakan za ki je? Ɗauko mayafinki mana. Na ga yaya Hassan ne ai. Ya harare ta, ni ko ma waye ina kishin sa a kanki. Ta yi murmushi ta shige ɗaki, sai ga ta da mayafi. Ko kefa, yanda kika yi kwalliyan nan ni kaɗai ya kamata in gani ai, sai ma mun dawo in ba da tukwicin kwalliyar. Da daddare tare da Hassan suka je gidan Anti Mariya, ta dinga yi wa Hassan ɗin mitar ya fiddo mata ya yi aure mana. Kai anti, aure lokaci ne ai, in lokacin yayi Zan yi ne, ina so ma in koma bakin aikina ne, za mu wuce tare da Husaini in Allah ya yarda. To Allah ya taimaka, ya amsa da cewa amin. Wannan karan tare suka tafi Abuja, sai dai shi Husaini daga ya dawo to ya yi bankwana da Abuja don yana son ya tsaya tsayin daka akan asibitinsa, ga kuma Sumayya da ke da tsohon ciki. Bai son ya dinga yin nisa da ita saboda haihuwar za ta iya zuwa ko da yaushe daga yanzu. Babu yanda ba a yi da Husaini ba ya haƙura ya zauna a can yaƙi saboda suna jin daɗin aikin da shi. Su kansu marasa lafiyan da ya kwantar kamar za su yi kuka, mutum ne shi mai alkhairi, komai dare aka yi masa waya zai zo don duba marar lafiya. Yana kwana a asibiti in buƙatar hakan ta taso, shi yasa kowa yake maraicinsa, musamman abokanan aikinsa. Asibitinsa ya bunƙasa, kowa na son zuwa asibitin, ya zuba ƙwararrun likitoci. Ranar Juma'a Sumayya ta soma naƙuda, Husaini ya ɗauke ta zuwa asibiti, ta sha wuya da taimakon Allah da namijinta ta haifo ‘ya'yanta biyu, mace da namiji, shi ya amshi haihuwar. Murna a gurinsa ba a cewa komai, sai da ya gama gyara 'ya'yan ya miƙo wa ma'aikatan jinya. Sannan ya gyara matar shi. Ɗakin hutu ya kai ta, ya yi mata allurar bacci don ta samu hutu, don ta wahala sosai. Sai lokacin ya kira su Umma ya sanar da su, sannan Anti Mariya, ai kuwa asibiti ya cika da jama'ar gidan, kowa murna yake yi. Sai da ta farka Anti Mariya ta haɗa mata shayi mai kauri da farfesun kaji ta miƙa mata. Sai da ta gama ci tukuna anti ta ɗora mata yaran akan ƙafafuwanta, ta dube su cikin kunya don duk iyayenta ne a falon. Ta dubi anti ta ce, ina Hasiya ne? Tana nan tun ɗazu, yanzun nan ta tafi gida. Da yamma anti ta ce za ta tafi da Sumayya gida. Lokaci ɗaya Husaini ya haɗa ransa, anti na ɗauka an daina wannan al'adar ai. Eh to, sai dai in a kanka za a daina. Kunya ta kama shi ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, to amma sai an yi suna aiko? Yau ɗin nan zan wuce da ita gida. Ko din kaga mun bar maka ita har ta haihu, a ƙa'ida ai a gida yarinya take haihuwa. Dole ya yi shiru, sai dai dan ba yanda zai yi ne, amma bai san abin da zai raba shi da Sumayya. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za a sha shagalin suna. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mu shirin a faifai Ahmad Alhassan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar